Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kashedin cewa za a ɗauki lokaci kafin daidaita annobar yunwa da ake fuskanta a zirin Gaza. Venezuela ta tura dubban sojoji kusa da kan iyaka da Cambodia a matakin martani ga sojojin da Amurka ke jibgewa a yankin. Mutane da dama sun jikata yayin wani turmutsitsi wajen karrama gawar jagoran adawa a Kenya, Raila Odinga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kashedin cewa za a ɗauki lokaci kafin daidaita annobar yunwa da ke fama da ita a zirin Gaza. Tana mai cewa akwai buƙatar buɗe dukkan hanyoyi domin kai abinci cikin Gaza. Hukumar abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu ba iya shigar da tan 3,000 na abinci cikin yankin ba na Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita, tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shiga tsakani, wato tsakanin Isra'ila da Hamas, kamar yadda mai magana da yawun hukumar abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Abir Etefa, ta shaida manema labarai a Geneva. Ta ce hukumar ta kasa samun shigar da kayan abinci ta mashigin Kerem Shalom da Kisum a 'yan kwanakin nan. Ta ƙara da cewa daga ranar Asabar zuwa ranar Laraba, manyan motoci 230 ne ɗauke da tan 2,800 na abinci suka shiga Gaza. Jamus ta ce za ta taka muhimmiyar rawa wajen farfaɗo da dangantakar da ta yi tsami tsakanin Isra'ila da Turkiyya sakamakon cimma yarjejeniya ta zaman lafiya da aka yi yanzu a Gaza. Ministan harkokin wajen Jamus, Johann Wadephul, ya sanar da hakan a yau Juma'a yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Ankara domin tattaunawa da takwaransa na Turkiyya Hakan Fidan. Ya kuma kira ga Turkiyya ta yi amfani da kyakkyawar alaƙar da take da ita da Hamas da matsa ƙungiyar ta Falasɗinawa mai gwagwarmaya da makamai ta aiwatar da shirin sulhu da Amurka ta gabatar na zaman lafiya a Gaza. Wadephul ya ce dangantaka tsakanin Isra'ila da Turkiyya ta yi muni matuƙa tun bayan harin 7 ga watan Oktoban 2023 da ya fada yaƙi a yankin. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya sha sukar Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a zirin Gaza, inda ya ba da umarnin dakatar da cinikayya tsakanin ƙasashen biyu. Venezuela ta tura dubban sojoji kusa da kan iyaka da Cambodia a matakin martani ga sojojin da Amurka ke jibgewa a yankin Caribbean, inda kafofin labaran Amurka suka rawaito wani sabon hari kan wani jirgin ruwa da ake zargi na safarar miyagun ƙwayoyi ne. A 'yan makonnin baya-bayan nan, Amurka ta tura jiragen ruwa na soji zuwa kogin Caribbean tare da ƙaddamar da munanan hare-hare kan jiragen ruwa, farmakin da ƙwararru suka ce haramtacce ne. Akalla mutane 27 suka mutu a hare-haren na Amurka kawo yanzu, yayin da jibge sojoji ya haifar da fargaba a Caracas cewa manufar ita ce kifar da gwamnatin Venezuela. Don shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Wata kotu a Poland ta ƙi amincewa da buƙatar ta sakeyar wani ɗan ƙasar Ukraine zuwa nan Jamus, wanda ake zargi yana cikin waɗanda suka kulla maƙarƙashiyar zagon ƙasa na fasa bututun mai na Nord Stream. Kotun ta Warsaw ta kuma ba da umarnin sakin mutumin ba tare da wani jinkiri ba. Za da iya ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Fashewar wasu abubuwa da aka samu a ƙarƙashin teku sun lalata bututun man na Nord Stream a watan Satumbar 2022, watanni 7 bayan da Moscow ta ƙaddamar da mamaya akan Ukraine. Gwamman mutane sun jikata yayin wani turmutsitsi wajen zaman makoki na karramawa da aka yi wa gawar madugun adawar Kenya Raila Odinga a birnin Nairobi. Gidan talabijin ɗin Kenya NTV ya wallafa wani hoto a shafin X inda jami'an agaji ke ba da kulawa ga wasu masu zaman makoki da suka samu raunuka. Majiyoyi daga asibitoci sun ce an kwantar da akalla mutane 17 bayan turmatsatsin. Wannan na faruwa ne kwana guda bayan da jami'an tsaro suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi domin tarwatsa dandazon masu zaman makoki da suka kashe akalla mutane uku. To ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau zamu ji yadda Falasɗinawa suka yi dandazo a kasuwar zirin Gaza jim kaɗan ko in ce kwanaki kalilan bayan cimma yarjejeniya da ta tsakaitota tsakanin Hamas da Isra'ila. Muna tafa da shirin darasin rayuwa da lafiya jari, daga bisani za mu karanto su daga cikin sakonninku da kuka aiko mana. Amma yanzu bar mu fara daga tarayya daga Jamhuriyar Kamaru, inda ake ci gaba da cece kuce tsakanin jam'iyyun adawa da masu mulki bayan zaɓen shugaban kasa, yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓen. Haɗakar ƙungiyar lauyoyin Issa Tchiroma Bakary sun ce ba za su shigar da ƙara gaban kuliya ba. Wakilinmu daga Duwala, Zakar Sa'adu, na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da wasu 'yan takarar zaɓen shugaban ƙasa suka yi ƙudiri aniyar shigar da ƙararrakin zaɓe gaban kotun tsarin mulkin Kamaru, su kuwa haɗakar ƙungiyar lauyoyin Issa Tchiroma Bakary sun ce ba za su shigar da ƙara ba, saboda al'ummar Kamaru sun riga sun zaɓe shugabansu. Shine Issa Tchiroma Bakary, in ji Barista Augustin Gefak, shugaban ƙungiyar lauyoyin.
C'est inutile de fêter et en même temps de contester la joie.
Ba shi da amfani a shigar da ƙara a gefe guda kuma ana murnar nasarar lashe zaɓe, saboda bayanai da muka samu na gaskiya ne. A bisa ayar dokar zaɓe mai lamba 113 ta ba mu damar sanin sakamakon zaɓe da suka fito daga rumfanan zaɓe, kuma sakamakon ya nuna mu ne ke kan gaba da tazara mai yawan gaske.
Très, très favorable.
Magoya bayan Issa Tchiroma Bakary na kan bakansu su suka yi nasarar lashe wannan zaɓe, babu abin da zai canza musu ra'ayi ko da kuwa za su iya taka doka, in ji Serge Pele Onana na jam'iyyar CPDM mai mulkin ƙasar.
Et on ne peut pas aspirer à gouverner, c'est les propos de M. Issa Tchiroma Bakary. Un pays si on n'en respecte pas les lois.
Ba za a iya kasancewa mai saba wa doka ba, amma ana da burin shugabancin ƙasa.
Et on ne peut pas aspirer à gouverner, c'est les propos de M. Issa Tchiroma Bakary.
Wannan magana ta fito ne daga bakin Issa Tchiroma Bakary yayin da yake ministan Fulbiya.
Un pays si on n'en respecte pas les lois.
Ba a iya kasancewa mai saba wa doka sannan a gefe guda kuma ana da burin zama shugaban ƙasa ko a ina a duniya ba zai yiwu ba.
Et on ne peut pas être hors la loi et aspirer à être président de la République. N'importe où au monde. C'est impossible.
Ka zama abokan masu saba wa doka, ka kasance wanda yake goyon bayan masu ta'addanci a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin ƙasar mu.
Ou être l'ami des hors-la-loi. Vous voyez, quand vous vous affichez comme l'ami intime de ceux qui ont créé le désordre et la terreur dans les coins du nord-ouest et du sud-ouest dans notre pays, comment ça peut tranquilliser et rassurer l'électeur?
To ta yaya zai iya kwantar da hankulan masu zaɓe? Abin da ake jira gare shi shine ya yi tawali'u, ya amince da sakamakon zaɓe.
Et l'humilité d'accepter le résultat du scrutin.
Kotun tsarin mulki kaɗai ke da alhakin sanar da sakamakon zaɓe cikin kwanaki 14 bayan zaɓen shugaban ƙasa. A wasu ƙasashe makwabta irin su Najeriya mai al'umma sama da miliyan 200, cikin kwanaki 2 zuwa 3 ake samun sakamakon. 'Yan siyasa da dama sun ƙalubalanci tsarin gudanar da zaɓe a ƙasar Kamaru, inda suke zargin gwamnati da amfani da wannan damar domin dawama kan kujerar mulki.
Kundin ba ta da kyau sam. Wato ko da electoral Kamaru baya da kyau sam. To baya da kyau amma a wajen sauran ɗin, domin su wanda suke kan mulki da yake su ne suka tsara ko da electoral ɗin, wannan tana da kyau a wajensu. Amma sauran da suke zuwa takara a cikin wannan abin baya da kyau a wajensu. Saboda ko da electoral na wato ya nuna cewa za a iya makirci, sun tsara yadda za su yi juyi a kai abin ɗin. Abin da aka samu wannan sakamakon ba ita suke bayarwa ba.
Ministan yankunan ƙasar Paul Atanga Nji ya gargaɗi 'yan takarar da su guji ayyana cin nasara da kansu, yana jaddada cewa kotun tsarin mulki kaɗai ke da ikon fitar da sakamakon a hukumance. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To bar mu garzaya tarayyar Najeriya, inda batun kirkirowa da ƙara ɗaga darajar wasu masarautu a jihar Bauchi ke ci gaba da haifar da muhawara biyo bayan zaman sauraron ra'ayin jama'a da majalisar dokokin jihar ta yi akan batun. Wakilinmu a Bauchin, Aliyu Muhammad Waziri, na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan da kwamitin kirkiro da masarautun ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, Alhaji Hamza Osha Akuyam, ya mika rahotonsa ga gwamnan jihar Kauran Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, jama'ar jihar ke tofa albarkacin bakin su kan batun, wanda a yanzu kuma yake gaban majalisar dokoki ta jihar Bauchin domin dubawa da kuma tantance shi. Rahoton kwamitin ya bayyana buƙatar kirkiro masarautu masu daraja ta ɗaya da ta biyu guda 13, sannan masu daraja ta uku guda biyu, game da hakimai 111, lamarin da wasu ke ganin baya ga siyasa barazana ce kuma ga tattalin arzikin jihar. Dan Amar ɗin Ningi, Alhaji Abdullahi Muhammad Koli, na daga cikin masu wannan fahimta.
To wannan gaskiya babban ƙalubale ne muka la'akari da tattalin arziki, sannan kuma ga basussuka na gratuity misali, sannan ga shi kansa albashin yana tangarɗa, sannan ga 'yan kasuwa ƙanana suna ƙorafi, manoma suna ƙorafi bisa dai lura da suke tsammani daga ɓangaren gwamnati. Ba wai abu ne wanda za a ce mutane ba su so ba, to amma a yi shi cikin adalci, cikin kima da daraja da mutuntawa, domin idan ya yi yawa to ba zai tasirin da ake buƙata ba.
Ko da yake a hakan ma kwamitin ya bayyana cewa sai da ya tankaɗe da rairaya kafin adadin ya sauka zuwa ga haka, wanda da fari ya karɓi buƙatu a rubuce daga al'umma da suka kai 196, wanda 17 daga ciki na masarautu masu daraja ta ɗaya da ta biyu ne, yayin da 13 kuma masu daraja ta uku, sannan 166 kuma ƙasashen hakimai. Sai dai duk da wannan aikin ragewar da kwamitin ya yi, wasu sun zargi kwamitin da yin ba daidai ba, kamar yadda Alhaji Umar Faruk Musa, mai sharhin lamuran yau da kullum a Najeriya, ya bayyana.
Ya kamata tun farko kwamitin ma ta duba, ta yi adalci, ta duba yadda yanayin yake, yadda ba za a samu matsala ba. Yawanci idan kaga an samu matsala akan abu, an samu rashin adalci ne. Amma idan aka yi wa mutum adalci, shi kansa ya san an masa adalci. Gaskiya majalisa ta yi ƙoƙari wajen karɓar ra'ayoyin mutane da ƙorafinsu don ta ba da kowa dama.
Wanda a ciki ya fi ɗaukar hankali sosai shine na Sayawa a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da za a ƙirƙiro mai daraja ta uku, wanda tuni ma al'amarin na gaban kotu da har yanzu ba a yanke hukunci ba a kai, sakamakon yadda wasu mazauna ƙaramar hukumar suka kai ƙara ta rashin amincewarsu da batun. Shi yasa kuma shugaban kwamitin harkokin masarautu a majalisar dokoki ta jihar Bauchin, Honorable Abdullahi Baladan, ya ce za su yi abin da ya dace.
Za mu tabbatar cewa duk abin da ya karo da dokar kasa ba za mu amince da shi ba. Sayawa an ce mana wani ƙauye ne harkwatan su na murnanci. So a haka muka tafi kuma a haka muke aiki a kai, amma su sun zo suna cewa na murnanci wani anguwa ce a cikin Tafawa Balewa wanda ba su amince da shi ba. So za mu sake gabatarwa, za mu liyazin su ɓangaren zartarwa mu ga me ya kamata a yi a tabbatar cewa an yi abin da za zama lafiya.
Zuwa Talata mai zuwa 21 ga wannan wata na Oktoba, Majalisar Dokokin Jihar Bauchin za ta bayyana sakamakon tantance masarautun da ta yi. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To har yanzu dai muna tarayyar ta Najeriya, inda al'ummar jihohin Katsina da Zamfara ke ci gaba da nuna fargaba bayan da gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da yadda 'yan bindiga suka kashe wasu jami'an tsaro takwas, ciki har da 'yan sanda da kuma matasan da gwamnatin ta ɗauka aiki na ba da tsaro akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
'Yan bindigar sun kashe jami'an tsaron ne a wani hari na kwantan bauna mai kama da ramuwar gayya bayan fafatawarsu da jami'an tsaro a makon da ya gabata, kuma aka yi musu ɓanna sosai, abin da ya ba su damar bibiyar jami'an tsaron, kamar yadda mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro, Ahmad Danmanga, ya ma DW ƙarin bayani.
Sun fito daga ƙaramar hukumar Faskari da Ɗan Musa, inda suka zo gidan su Ado, suka tunkaro garin Indoton Tsafe, inda suke sanin ranar kasuwa take ci za su zo su yi aika-aika wurin su kwashi jama'a. To Allah ya sa mun samu hitowarsu, mu ko muka samu dakaran yaran namu, muka yi haɗaka, muka zo aka cin musu, inda aka yi ba ta kashi har suka taɓa mana yara takwas wurin. Mu kuma Allah ba mu sa'a su fiye da mutum 30 da wani abu nasu. Abun ya ɓata musu rai shine hitowar da suka yi, suka sake wani gangami. Su kuma wannan jami'an tsaron namu sun je suna patrol, sun dawo kan hanya, ba su san da su ba, suka faɗa ambush ɗinsu, suka kashe wanda a cikin motar. 'Yan sanda biyar ne, askarawa su uku ne.
Al'ummar kan wannan hanya ta Gusau zuwa Funtuwa da aka kashe jami'an tsaron na ci gaba da nuna damuwa gami da fargaba, ga ma wasu daga cikinsu.
Suke taimakawa mutanen gari don ganin su a hanya, suna sa mutane suna ɗan samun sauƙi da jin ƙarfin gwiwa zuwa gonaki ko zuwa 'yan tafiye-tafiyensu. Magana ta gaskiya, tun da aka yi sasancin nan a wasu ɓangarora na jihar Katsina, sai ya kasance mu yanzu mutanen Tsafe, tun da muna makwataka da wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina, duk sai ya sa yanzu muna cikin wani hali.
Damuwa kam akwai ta, musamman game da yadda wannan hanya tamu ta zama irin abun nan da Hausawa ke cewa ka bi da likkafaninka.
Sai dai lokacin da wasu gwamnatoci ke yaƙi da 'yan bindigar gadan-gadan kamar jihar Zamfara da bata amince da sulhu ba, wanda wasu ƙananan hukumomin jihar Katsina ke yi, a ɓangare guda hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a wata fira ya ce samsam su ma ba su amince da sulhun ba, kuma mutane su ƙaurace mishi. Sai dai waɗannan kalamai na Christopher Musa sun jawo mabambantan ra'ayi, musamman ma ga al'ummar jihar Katsina.
Da yana zaune a karkara inda waɗannan abubuwan suke faruwa, ba zai faɗi haka ba.
Idan mutane ba su yi sasancin ba, wani tanaji ya a matsayin shi na hafsin tsaron Najeriya domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a? Kada mu manta Disam Christopher Musa ne ya ce mutane su koyi dabarun yadda za su kare kansu. Ita gwamnati a ɓangaren ta tana kallon sasanci da 'yan bindiga kamar gazawa ne, kuma gazawan nan orin tuntuni gwamnati ta riga ta nuna ta gaza daga lokacin da ta ce mutane su kare kansu.
So kaga wannan magana shi da yayi magana ce daidai yayi ta, kuma muna goyon bayan ta 100%, ko muna son su ma su tashi su gwada ma duniya cewa ba su yarda da abun ba domin su kawo ƙarshen wannan hitinar da ake ciki. Wannan ai ba sulhu, ai ba haka ake sulhu ba. A duk duniya ba inda aka taɓa yin sulhu da ɗan ta'adda kuma ka bar shi da makamin shi kuma ya juya ya koma daji inda yake kuma ya to wani sulhu kai kuma yanzu kaga an ba hara-hara.
Sha'anin yaƙi da 'yan bindiga a jihohin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kwangwabakon baya, kuma rahotanni sun nuna talakawa ne ke ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To rahoton nan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet da ma shafukanmu na YouTube da Facebook. Hakanan kuma akwai wasu tashoshi abokan hulɗar mu. Kafin shirin ya ɗora, bar mu ɗan sarara. Tuma Dalla, kuna dai tare da sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa game da karuwar 'yan gudun hijira a yankin Sahel sakamakon yaduwar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Wannan damuwa da ta nuna na kunshe ne cikin wani rahoton bincike da ta fitar, inda ta yi shelar neman agajin gaggawa ga ƙasashen duniya daga ƙasashen duniya domin taimakawa miliyoyin 'yan gudun hijira, musamman a ƙasashen mambobin ƙungiyar IOS, wato Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Wakilin Maye Mai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoton.
Rahoton hukumar mai kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta HCR ya bayyana cewa yanzu haka akwai 'yan gudun hijira kimanin miliyan 4 da tashe-tashen hankula masu nasaba da ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka raba da matsugunansu a ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar da kuma makwabtansu. Rahoton ya ce kaso 80 cikin 100 na mutanen da abin ya shafa mata ne da ƙananan yara. Akan haka ne ta yi kira ga ƙasashen duniya da su gaggauta kawo ɗauki, domin kuwa a cewarta zuwa yanzu kaso 32 cikin 100 ne kawai na kuɗin dalar Amurka miliyan kusan 410 da take buƙata domin fuskantar matsalar yankin na Sahel suka shigo hannunta. Sai dai Malam Ibrahim na Maiwa, ɗan fafutuka a Nijar, na ganin wannan rahoto na hukumar ta HCR babu tabbas a cikinsa.
Ga dukkan alamu akwai wuce gona da iri, kuma ɗimbin mutanen da suka ba da ma su ne suka tai suka yi raskwanar su, ba a san ba yaushe suka yi shi, da wa suka yi shi, wa suka je suka tambaya. Mu kaga ba yarda ba za mu yi da shi. Kuma kira da waga hukumar ta sa na cewa tana buƙata a yi mata taimako ta kama waɗannan mutanen, katsalandan ne, neman hanya ce ta su samu kuɗaɗe waɗanda za su sa cikin wata hanya can daban, ba cikin hanya ta taimaka ma waɗannan mutane ba.
Rahoton ya kuma nuna da cewa ya zuwa tsakiyar wannan shekara ta 2025 gidajen asibiti sama 900 ne da makarantun boko 14,800 matsalar tsaro ta tilasta rufe su a yankin na Sahel, inda yara kimanin miliyan 3 suka daina zuwa makaranta. Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR ya ce akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan rahoto.
Ai biri ya yi kama da mutum, tunda lamari ne wanda yake yau duk ɗan ƙasa yana da rahoto bisa kan wannan matsala. Ƙauyuka, musamman jihar Dosso da Tillaberi, aka buɗe makaranta, akwai malaman makaranta sun je makarantu ne, amma 'yan ta'adda sun zo sun kore su. Haka muna ganin cewa da maimakon a ƙaryata wannan rahoto, matakai ne yau ya kamata a bincika inda ya tabbata a kawo taimako.
A jamhuriyar Nijar, jihar Tillaberi na daga cikin yankunan da suka fi fama da wannan matsala ta 'yan gudun hijira, kuma Alai Saliya Muhammad, wani ɗan asalin ƙaramar hukumar Desa a cikin jihar ta Tilaberi ya yi ƙarin haske kan halin da yankin nasu yake ciki.
Fiye da shekara 2 da mutane sun ka bari garuruwansu. Yara sun bari karatu, kuma likitoci an yi an ka samu an ka kai su wasu garura inda akwai dan security, inda ya zo kuma babu wurin kwana. Cikin tantunuka sun ka zama. Kuma ga shekara 2 da mu babu noma da kiwo. An sace musu dabbobunuka kuma ga babu noma.
Kawo yanzu dai gwamnatin.